Gabanin mu karkare wannan huɗuba, wajibi ne a kanmu mai faɗakarwa da tunatarwa da kiraye-kiraye zuwa ga nau'ika na mutane daban-daban dangane da abin da muke faruwa ko yake faruwa a wannan jiha tamu mai albarka. Dukkan wanda yake bibiyar abubuwan da suke kai kawo zai ji 'yan kwanakin nan faɗan daba ya dawo a wurare ko a wasu unguwanni a cikin wannan jiha. An wayi gari ana kashe mutane kuma ana cutar da mutane. To wannan wajibi ne akan hukumomi su yi duk abin da za su iya don tsayar da wannan, domin wajibi na farko akan shugaba, ko daga cikin wajiban da suke na farko akan shugabanni, shine ba da tsaro da zaman lafiya ga al'umma. Bayan an kare wa al'umma addininta, to daga cikin abin da kuma za a kare mata, a kare mata lafiyarta da jininta. Da haka wannan nauyi ne mai girma akan hukuma da jami'an tsaro su yi duk abin da za su iya ganin sun yi maganin irin waɗannan fitinannu waɗanda suke fitinar jama'a, suna zubar da jinin mutane ba gaira ba dalili. Dole ne yayin da ake irin wannan abu, to ya zama na mutum ya yi ƙoƙari ya yi duk abin da zai iya yi, don manzon Allah ce duk wanda ya ga abin ki, to ya hana wannan abin da hannunsa. Idan ba zai iya ba, ya hana da baki. Idan ba zai iya ba kuma, ya ki abin a zuciya. Da haka wannan munkari ne da ya wajaba kowa a kan mu ya ji abin ba daɗi, kuma ya yi ƙoƙarin yadda zai maganin abin daidai iyawarsa da daidai abin da Allah ya bashi iko. Amma wajibin na farko mafi nauyi yana kan hukumomi waɗanda suke shugabannin al'umma, waɗanda suke alkawari za su kare wa al'umma jininsu da dukiyoyinsu, kuma za su yi ƙoƙari su ga sun samar da zaman lafiya. Kullum muna yawaita maimaita wannan kalma ɗin: duk irin abin da za a kashe a wajen baiwa mutane tsaro da zaman lafiya ba hasara ba ne. Ya fi wani sa'in akan abin da za a je a kashe a gina hanya, ko a gyara wani guri, ko a gina wani gida, ko a gina wani ma'ana wani abu daban. Domin me? Idan mutane ba su cikin kwanciyar hankali, ba su cikin ni'imar samun nutsuwa, ba za su amfani waɗancan abubuwan da ake ba. Da haka wajibi ne akan hukumomi su kula da wannan, su ƙara ƙoƙari su yi duk abin da za su iya, domin Allah madaukakin sarki zai tambaye su ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda Allah ya jibinta wa lamarin al'umma kuma ya mutu yana mai algush gare ta, to aljanna haramun ce gare shi ranar tashin alkiyama. Da haka wajibi ne akan su lura da wannan ɓangare. Abu na biyu ko kira na biyu, wajibi ne akan iyaye. Waɗannan yara da suke yin daba suna sare-sare, duka ƴaƴanmu ne, duka kannanmu ne, duka yayyanmu ne, duka waɗanda suke cikinmu ne. Ba wai daga wani guri suka zo ba, daga sama aka zubo su ba. To kuma galibi mafi yawanci zaka ga yaran nan da suke yin daba suna menene? Sakacin iyaye. Wani tun ɗan shi yana ƙarami baya kwaban shi, duk abin da zai ba ruwan shi, yayi sallah ba ruwan shi, ya je makaranta ba ruwan shi, da wa yake yawo ba ruwan shi. Kurin ya haifa shi kenan ya tafi, abin da ya bi damuwa kurin ya samo abin da za a ba su ci shi kenan. To kaga wannan shi ma ranar tashin alkiyama abin tuhuma ne a gurin Allah, domin Allah cewa ya ayyuhan nas, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kiyaye kawunanku da iyalanku. Allah ce ku kiyaye su daga wuta. Da haka uban da ya bar ɗan shi bai mai tarbiyya ba, ya ƙyale shi sakaka har ya zo ya zama irin wannan yanayi, yana yawo da wuka, yana yawo da makami, yana sukan mutane, yana razana mutane, to shi ma uban yana da kamasho a gurin Allah madaukakin sarki cikin wannan abin da ɗan shi yake yi, domin mai ta sababin watsi da yi da shi da rashin kula da shi. Amma in ya tsaya kan tarbiyyar shi, ya iya iya wasu ya fanɗare, to wannan ma Allah ya gani, Allah ba zai kama shi da abin da ba zai iya ba. Amma dai mafi yawancin iyaye suna yin sakaci. Ko yaro ya yi ɓanna, a ɓoye shi, a tattare shi, a hana shi, ko kuma a kai shi in hukuma ta kama, a je a yi amfani da kuɗi ko da hanya ko da mulki ko da dama, a fito da shi, a sake shi, kuma ya ci gaba da cutar da mutane. To duk iyayen da suke yin wannan su sani suna da hannu cikin wannan abin da ake yi. Ranar tashin alkiyama, yayin da Allah zai tsere da waɗanda aka kashe da waɗanda aka yanka da wanda aka ƙwace wa dukiya, to su ma iyayen za su shiga cikin wannan tuhuma, domin sakacin su ne ya haifar da wannan. Sannan kira na gaba wajibi ne akan mu kuma al'umma, me abin da ake kira at-ta'awun 'alal birri wat taqwa, mu taimaki junanmu da junanmu. Ba daidai ba ne mu ma mu zira ido wasu tsirarin yara a cikin unguwa su dinga yankan ƴaƴanmu da matanmu da ƴan uwanmu, ba za mu yi tunanin yadda za mu kawo maganin abin ba. Mu haɗa kai da hukuma, mu haɗa kai da jami'an tsaro, mu ba su gudunmawar da za mu iya bayarwa, mu ga an kawar da duk wani wanda yake lalatacce a cikin al'umma. Duk wanda ba zai daina ɓanna ba, ba zai daina kisa ba, ba zai daina ƙwace ba, ba zai daina yin abin da ba daidai ba, ya halatta hukuma ta saka ya shi, ta ribe shi har abada, ya je can ya mutu, ko kuma ma hukuma ta kashe shi gaba ɗaya don al'umma su samu salama. Da haka wannan kuma ba zai ba sai mu ma al'umma mun ba da tamu gudunmawar. Wani sa'in za ka ga wani yana da hali a unguwa, yana da damar da zai ba matasa 10 Biyar, shida aiki, amma baya wannan ƙoƙarin. Kurin damuwarsa tunda ba 'ya'yan shi ba ne, tunda ba shi ba ne. To kuma su ne in sun karɓi suke lalata 'ya'yan al'umma, kila ma hadda nashi a ciki, kuma su ne suke fitinar al'umma. Dan ka tashi ka canza unguwa, wannan ba tsira kai ba, domin can ma in ba su gyara ba, wannan yana nan. Sannan ko ba komai, ko da ka koma inda hakan baya faruwa, ai a matsayinka na mutum akwai mutuntaka a tare da kai. Ba za ka ji daɗi ba a matsayinka na mutum yau ka ga an kashe wancan, jibi an kashe wancan, gata a wancan unguwa an salwanta wancan. Wannan ma shi ma damuwa ne a tare da kai, ko da kai kana gurin da ka tsira. To dole ne sai mun yi abin da Allah ya ce: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ku taimaki junanku akan bin Allah da kiyaye dokokin Allah. To yana cikin albirru shine duk wani abin da ya zama na mara kyau, mu haɗa kanmu mu ga mun kawar da wannan, mun taimaki al'umma. Duka waɗanda suke waɗannan abubuwa tsirari ne a cikin al'umma. Al'ummar da ba sa yi ko mutanen da ba sa yin aikin suna da yawa. To dan me ba za mu haɗu mu ta'awun ba, mu ga mun tsarkake area mu, mun tsarkake al'ummar mu, mun haɗa kai da hukuma da jami'an tsaro wajen an kawar da waɗannan miyagun, waɗannan waɗanda suke damun al'umma? Amma idan kowa ya shiru, iyaye suka yi shiru, hukumomi suka zuba ido, al'umma kowa ya ja hannunsa ya rube, sai dai ana abin ya gudu ko ya shige gida ya rube, to kuma abin zai ta girma ne, sai kai lokacin kuma da ba za mu iya tinkararsa ba, kuma abin zai addabi kowa da kowa. Da haka wajibinmu ne mu yi wannan. Sannan wajibi ne akan masu karantarwa a dukkan makarantu na hukuma da wanda suke masu zaman kansu, da wanda ma'ana suke karantarwa a islamiyya da wanda suke karantarwa a boko, wajibi ne ku dinga cusawa yaran mu tsoron Allah a cikin zukata. Dole ne, ba wai ilimi kaɗai za ka koya wa yaro ba, ko me kake koya yaro akwai hanyar da za ka bi ka cusa masa tsoron Allah da muraƙaba da kishin ma inda yake rayuwa, ita kanta ƙasar da mutum yake rayuwa, ya ji yana kishin ta, yana kishin al'ummata. Wannan wajibi ne akan malamai su ga suna yin wannan iya daidai gwargwado. Domin me? Domin waɗannan su ne za su taso gaba su riƙe wannan al'umma din. Idan ya zama na ba a ɗora su akan turba ba, kurin ya zama karatu ake koya musu, to su ma za su tashi kuma babu tausayi, babu rahma, babu jin kai. Da haka aiki ne na kowa da kowa, kowa sai ya yi nashi ɓangaren, sannan za a samu abin da ake so. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya taimaka mana. Allah ya ba mu dama da iko na yin abubuwan da yake so. Allah, muna roƙon ka kare mu da duk wani bala'i da musiba. Allah, ka ba mu damana mai albarka. Allah, ka ji kan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da duk wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah, ka sa mu cika da imani, ka tashe mu tare da annaba da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Ya Allah, ka yabe mana kurakuranmu. Ya ku yan uwa, mai salati ga fiyayyen halitta, manzon Allah, manzon rahma. Hakika Allah ya umarce mu da yi wa annabinsa salati. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wanda yi mun salati dai, Allah zai mai 10. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.